Cikin su. Daga yau Asabar 15 zuwa 19 ga watan Fabrairun nan ne aka fara gudanar da taron tattauna batutuwa da suka shafi ƙasa a jamhuriyar Nijar da suka shafi makomar ƙasar akan turbar demokuraɗiyya. Wasu daga cikin ayyukan da ke gaban mahalarta taron sun haɗa da tuntubar juna game da ɗimbin matsaloli da Nijar ta samu kanta ciki, musamman a fagen siyasa da tsaro da kuma tattalin arziki da shari'a, tare da gabatar da shawarwari akan yadda za a aiwatar da su a nan gaba. To sai dai gagarumin aikin da ke gaban taron shine tsara yadda za a sake dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya da fayyace tsawon lokaci da ya kamata a ɗauka ana riƙon ƙwarya kafin a gudanar da zaɓe, da kuma irin salon mulkin da ya dace Nijar ta yi amfani da shi a nan gaba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Afirka ta Kudu, wato shugabannin Afirka, suna wakiltar kusan mutum biliyan 1 da miliyan 500 a cikin ƙungiyar da aka daɗe ana sukarta dangane da sakaci da ake zarginta da yi akan wasu batutuwa wato muhimmi a nahiyar. Taron da aka fara a yau ana sa ran batun rikicin da ke kamari a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zai zama ɗaya daga cikin abubuwa da za a mayar da hankali a kai a yayin taron na AU, inda shugaban ƙasar wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba zai halarci taron ba bayan da dakarun da ke samun goyon bayan Rwanda suka ƙwace wani babban birni na biyu a yankinsa. Ƙungiyar ta ƙasashe 55 tana ganawa ne a birnin Addis Ababa, birnin ƙasar, wato babban birnin ƙasar Habasha kenan, a daidai lokacin da nahiyar ke fuskantar munanan tashe-tashen hankula a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Sudan, da kuma matakin da Amurka ta ɗauka na dakatar da waɗansu ɗauki da take bawa yankin. Shugaban Rwanda Paul Kagame da takwaransa na Congo wato Felix Tshisekedi ba za su samu halartar taron AU na ranar Juma'a da aka fara ba. Wata majiyar gwamnatin Congo ta shaida wa kamfanin dillancin labarun AFP cewa Tshisekedi ma ba zai samu halartar taron ba, yana mai wato wanda ya ce ya zama wajibi ya tsaya ya duba al'amuran da ke gudana a ƙasar tasa kafin ya ce zai dubi wani taro. Mayakan M23 da ke wato kawance da sojojin Rwanda sun shiga birnin Bukavu a jiya Juma'a bayan da suka karɓe ikon filin tashi da saukar jiragen sama na wannan babban birni a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Da samun labarin ƙwace wannan birni, shugaban na Congo ya soke batun halartar taron ƙungiyar ta tarayyar Afirka a Habasha bayan ƙwace Goma, babban birnin lardin Kivu ta Arewa, a wani farmaki da 'yan tawaye suka kai a ƙarshen watan Janairu da ya gabata. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta shiga kwanaki na wato ta shiga rana ta 28 bayan yaƙin Isra'ila na cikin wato na kisan kare dangi a yankin ya kashe Falasɗinawa 48,250, ko da yake yanzu hukumomi sun bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu sun kai 62,000. Isra'ila ta ƙara samun fursunoni wato sakin fursunonin Falasɗinawa 369 da ciki har da 36 da aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai da ke hannun Isra'ilan. Karfe 5:06 kenan, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Arziki Dr. Kasim Garba Kurfi. Dakta, muna maka maraba da zuwa.
To, Madalla, ina maku barka da zuwa.
Sai kuma abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal. Abdulkarim, barka da zuwa.
Alhaji Bashir, barka da wannan lokaci, masu saurari, assalamu alaikum.
To, Dr. Kurfi, ko me zaka ce akan waɗannan haraji da jama'a ke korafi cewa gwamnati na ci gaba da laftawa talakan Najeriya?
To, in ka diba wata wuri za ka ga cewa haraji ne ba haraji ba ne ba. Me yasa muke cewa haraji ne? Duk lokacin da aka samu ƙarin kuɗi, shi abun da ya hima talaka sauƙi ya ce haraji. Amma gaskiya al'amari wasu abubuwan ba haraji ba ne ba. Tattalin arziki bai tahiya sai da riba. Lokacin da aka ce ma hanyar sadarwa Nitel ce, kowa ya san kukan da aka sha. Amma tun da aka buɗe aka ce 'yan jari da hujja su kawo kuɗinsa, yanzu ƙauyen ƙauye za ka gan shi yana da Airtel, yana da MTN, Yana da wannan Nine Mobile, yana da sauransu. Bai san kowa ba, ba tare da yana ɗan majalisa ba, amma jari hujja ta kai har ƙauyensu. Me yasa? Saboda ba gwamnati ke saka kuɗin nan ba. 'Yan kasuwa suke saka kuɗi, su kuma duk inda za a samu riba za su je. Yanzu a tattalin arzikin mu na Najeriya, kishi 17 zuwa kishi 18 a cikin 100 hanyar sadarwa ke ba da shi. A da shekaru 30 da suka wuce ko kishi 3 ba mu samu. A yanzu magana nan da ake, abin da sadarwa take samuwa mai wannan dai shine muke gani arzikin mai bai kawo shi. Noma kaɗai ke kawo abun da sadarwa ke kawo. Ta biyu a ƙasar nan shine sadarwa. Bayan wannan ya san yau da kullum da in kana ɗan uwa Legas daga nan daga Kano sai ka tashi ka biya kuɗin mota ka zo, sannan za ka san halin da yake ciki. Yanzu mutum ba wai nan ƙasa ba ko Makka yake, sai ku ɗauki waya ku magana cikin ɗan lokaci kaɗan kayi. Masu saye da sayarwa yanzu da yawan su ba su bin mota. Waya suke a nuna masu a waya su ga kayan nan su tura kuɗi a samu kuɗi a turo masu. Yau za ka ba wani kuɗi da ya sai abinci ƙwamma a ce ya sai data.
Saboda da ita zai amfani.
Eh.
Abdulkarim, lura da ƙarin da ake cewa an yi, duk da yake dakta ya ce kar a kira shi ga haraji, abin da aka saba da shi an ƙara kashi 50, wasu suna cewa ma har ya kai 200.
To madalla, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a nan shine tabbas kamar yadda Dr. Kasimu Garba Kurfi ya bayani, 'yan kasuwa ne masu zaman kansu suka saka hannayen jarin su kuma dole suna buƙatar samun riba. Amma kana manta muna a cikin ƙasa kuma wadda take da dokoki da ƙa'ida da kuma wasu matakai da aka kafa domin tabbatar da an bayar da kariya ga al'umma. Tabbas suna da damar su ƙara kuɗaɗe ko na haraji na caji in waya ce ko banki a waye gari ya canza yau ga yadda zai yi aikinsa, saboda kowane ɓangaren masu zaman kansu ne suka zuba kuɗaɗen su. Amma ina makomar dokokin ƙasashen? Ba wani abu da aka ɗauka a matsayin doka da ke baiwa talaka kariya domin tabbatar da cewa idan za a yi ƙarin nan a yi shi a cikin ƙa'ida. Na biyu kuma idan za a yi shi a yi la'akari da yanayin da ake ciki, wato context ya dace a ƙara. Kar ka manta a shimfiɗar ka kayi bayani game da cire tallafin man fetur, wanda shi ne ya hirgita kasuwar gaba ɗaya ma. Dole waɗannan kamfanoni na waya su ma abu ya shafe su, duk abin da suke yi a da a sawwaƙe saboda sanyawa motoci mai da biyan ma'aikata da sauran kayan aiki, a dole farashin su ya canza saboda wannan hauhawar farashin man fetur. A kenan su ma dole su yi nazarin yiwuwar dole sai an ƙara kuɗi kaza a kaso kaza kan abin da muka saba sayar da ko data ko kuma kuɗin waya a kira. Maimakon naira 30 da muke karɓa a nan za mu amshi naira 50. To amma ya kamata a ce an yi shi a cikin doka, kashi 50 cikin 100 aka ce ba, ma'ana rubanya ake nema a yi. A wani abu gwamnati take yi a nan domin tabbatar da cewa lalle an yi wannan ƙarin a cikin ka'ida ta yadda talaka ko kuma jama'a masu amfani da hajojin waɗannan kamfanoni ba su cutu ba? Shine abin tambaya. Na biyu, an yi maganar wutar lantarki. Mu kaddarta cewa ɓangaren waya ba na gwamnati ba ne, 'yan kasuwa ne masu zaman kansu. Bangaren wuta ana tallata mana har kullum cewa mafi yawan ayyukan sayar da wutar lantarki a Najeriya masu zaman kansu ne. Amma kuma ana gaya mana cewa kamar gwamnatin ma ta janye hannunta ne kwata-kwata daga harkar wutar lantarkin, ta bar masu kamfanin wutar da kuma 'yan kasuwar su yi yadda suka ga dama. Tsadar wannan wutar ko shakka babu ya shafi kowane ɓangare na rayuwa, masu ƙananan masana'antu, jama'a da suka dogara da wutar lantarki domin ko welda ko samu sayar da sana'ar sayar da nama ɗanye irin kifi da kaji.
Ita wannan gwamnati anya takan tuna da cewa tana da hakki akan 'yan ƙasa?
To, wato babban matsalar mu shine rishin yin aiki lokacin da ya dace.
Me kake nufi da haka?
Yanzu idan ka ɗauki kamfanin wayoyi ɗin nan, yau a ƙasar nan sun shekara 15 kofi, domin kai yanzu ana magana shekara 20. To a cikin shekara 20 ɗin nan gwamnati ta ƙa'idan masu Fesfan yana nan yake gaya ma shugaban ƙasa in ka kuskura a ƙara wannan ko zaɓen kila ba za ku ci ba. To mutanen nan suna kawo kuɗinsu ta kai Etisalat fa in ka je ƙasashen duniya duk sun yi, amma da suka zo Najeriya suka ga suna cewa sun ba su samun riba, hita suka yi. Kai ta kai MTN, Airtel duk a asara suka yi. Sannan duk abubuwan da suke amfani da shi ƙasa waje ake shigo da shi. Dalan nan da abin da suke samun ta 400, yanzu dala sai ka sama 1,600, an lunka sau nawa? Sau huɗu. Diesel shekara 10 da ta wuce bai wuce sai lita ba naira 200, yanzu sai ka saye shi naira 1,000, an lunka sau nawa? Sau biyar. To idan kamfanin nan ba a yi masu ƙarin da ya dace ba, ina tabbatar ma za a koma gidan jiya, domin za su janye kuɗin su. Kuma za ka gani yanzu idan ka je banki kana son kuɗi sai ka ji mai POS ya ce ma ba sabis. Sabis ɗin nan ba banki ke ba da shi ba, su waɗannan masu sadarwa suke ba da shi. To yau in ka buga waya sau ɗaya, sau biyu, sau uku ka kasa magana da wanda, sai ranka ya ɓaci. Wallahi da za su tsaye da sabis na sati ɗaya.
Sai ka ji mutane ihun da za su yi, sai sun ce kuma ma a ce an hana su abinci da a hana su magana da 'yan uwansu. So mutanen nan, kuɗaɗen da suke zubawa ba 'yan kaɗan ba ne ba. Kuma mutanen da suka ɗauka aiki yanzu, baka da wata ma'aikata da ta ɗauki mutanen da hanyar sadarwa ta ɗauka. Kai, ya kamata ka gane cewa yanzu duk wata fannin arziki da muke ta da shi, in ba hanyar sadarwa, tsaya zai cak. Duk Afirka nan in ka je, a gaya mana ƙasar da take da data da arhar Najeriya. Me yasa kamfanin sadarwa suka haƙura? Sun haƙura ne saboda muna da ɗimbin jama'a. Ana maganar miliyan 200, kuma akwai waya ta sadarwa sama da miliyan 100. To in ka ga yawanta, ko da ba a ɗan samu ɗan kaɗan ne, sai su haƙura da shi, amma ba da riba ba.
Abdulkarim, korafin da jama'a suke yi shine tun da wannan gwamnati ta zo komai ka taba tashi yake. Banda waɗannan haraji da muke magana ko kuma kuɗaɗen da ake cirewa yanzu na maganan cire kuɗi da batun maganan sadarwa, akwai wani kashi 4 yanzu da tashoshin jiragen ruwan Najeriya za su fara aiwatar da shi, wanda ƙungiyar masu masana'antu ke korafi kashi 4 sabbi.
Kuma kayan da suke shigowa ta tashoshin jiragen ruwa da sauran ƙasashen ƙetare. A wataƙila sakamakon matsin lamba bayan sanarwar mun shi farkon wannan makon, ita hukumar kwastam na cewa ta jinkirta fara aiwatar da wannan sabon haraji. Amma a jinkirtawa baya nufin cewa an yi watsi da shi. Kar mu tuya manta da albasa. A gwamnatin nan tana da tsarin ta na sauya dokokin haraji na ƙasa gaba ɗaya, wanda a ranar Larabar ta gabata ma majalisar wakilai ta tarayya ta yi bita ta biyu, ta amince a mataki na biyu da wannan shiri. A waɗannan kusan wataƙila kunnuwan ne, jakunan suna baya. Tsari ne na haraji yana tafe, kamar yadda dokta ya ce, wataƙila shine a dan bata uzuri kan cewa matakan ne da ya kamata a ɗauka tun da jimawa, gwamnatocin da suka gabata saboda dalilai na siyasa suka kasa ɗaukar matakan na tabbatar da cewa shekara 1, 2, 3, 4, 5 ɓangare na kaza ya kamata a bashi damar ya ƙara haraji, ba a bashi ba, sai a ce a rufe ido a wuce. Abubuwa suka taru. Shi kuma wannan tun auren yaƙin neman zaɓen sa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ce idan ya hau zai yi kaza, zai yi kaza. Batun cire tallafin man fetur da batun haraji bai taɓa ɓoye jama'a ba. To tabbatar da wannan ma doka ta tsarin haraji ta ƙasa wadda ake muhawara a kai, wadda kafin mata shiga hannun 'yan majalisa an shi ana ce ku ce a kanta, wasu na ganin cewa su za a tauye. Tabbatar da wannan dokar ma shi zai ƙara fitowa fili ƙarara da abin da ke tabbatar da cewa an baiwa kowane ɓangare damar ƙara haraji. Gwamnati ta ƙara bana 'yan kasuwa masu zaman kansu, ɓangaren waya masu zaman kansu ne, wutar lantarki na gwamnati ne ita take gaba, in ma ba nata ba ne ce sahun gaba, da sauran fannoni. An cire tallafin da ake baiwa talaka ta ɓangaren man fetur, ana ma fitar da man a cikin gida, a tace a cikin gidan. Ana nan dan sauyin da aka gani bai taka kara karya ba. Saboda haka jama'a kasi zaton cewa wataƙila ko a ɓangaren kwastam din ma a waye gari sabon haraji na shigo da shinkafa ko shigo da alkama ko shigo da wasu karafa ko wasu na'urori, abu ne da aka fara